Lawali! Lawali!
Ka nuna wa gwaninka soyayya ko wani hali. A ce ɓangaren arewa kawai, a ce shi wannan shi kaɗai kawai dan dambe.
Ba ga nan za a yi.
Shaƙe bai da lafiya. Ai ko mace ya kamata a haɗa.
Ga nan za su yi.
Don haka ya ɗauka ɗan nan 30 kurin ma.
Ai tsoro ya gamu da bayyana su ba lafiya.
Ɗanladi ya riga ya kulle ƙofa, ya ce ba kowa kudu da arewa. Rayuwar Bahagon Dogon Bodinga ta ɓaci, ya zabura ya je ya kamo Dogon Ɗanladi, inda yanzu za a yi ta kwashe, za a yi cin kunama kuɗi a gidan dambe ciyaman. Ciyaman ɗan Malikin Argungu.
Na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Na gode, Allah ya saka alkhairi.
Sosai.
Na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka
Haka take dogon mamman, haka take, haka take dogo na mamman.
Haka aka ce ai magana.
Da ba.
Ba kowa, ba kowa.
Ko a taka dambe tsakanin Dogon Ɗan Ladi da Bahagon Dogon Bodinga. Ranar Lahadi akwai ajan Laurin Jibiya da shi da Barkuwa Carki a nan gida.
Dogo. Sa ido ba sa ɗan dambara ban dambe ba.
To.
In ka sake ka yi man wasa, to zan ma wasa wallahi. Don haka wannan damban ba ruwan ɗan dambe da zuwa ina zuwa. Ina abokin damban ka ga waya mu shi duk sun ce ba ya ko gudu mana ko kudu. Shi dambe ya zo yi. Yaya? A kai ba zan bari ba kai damba da shi ba, ni ne ba zan bari ba. Amma duk wanda zai iya gata ya kama ka. Ya ce ko kudu ko gudu mana. Da ya zama ka.
To maganin sai saura gora biyu to.
To.
Idan Allah ya kai mu gobe da safe a gidan wato Mai Nasara, Malam Nuɗa Hausa zai yi wasa a gidan Mai Nasara.
Na haɗa Hausa zai wasa.
Gidan Mai Nasara ɗaki.
Ga dambe na an taka.
A biya maka.
An je sama ta farko tsakanin shi Bahagon Dogon Bodinga, shi ne Bahago, sannan shi ne daga ɓangaren arewa Jamus, sai shi Dogon Ɗan Ladi. Dogon Ɗan Ladi na Geza. Dogon Ɗan Ladi na Geza shi ne daga ɓangaren
Alhaji Nura.
Ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Oge. Daga damben nan dai a shi Dogo, Dogo ya fara kai farmaki na farko. Dogon Ɗan Ladi ya kai farmaki na farko.
Ne kwana biyu ya ce kau ga damban nan gobe idan Allah ya kai mu, Nuhu da Hausa zai wasa a gidan ɓangaren Gurmaɗa, mahaukaci da hannun ƙarfe daga ɓangaren Jamus.
A dawo.
Daga salamu kai kallo a dawo a
Ko sau da kullum ban cikin dare. Akwai wani bako hili yau. Kare sake mai saurin kamo. Bai sa abu barin ɗan kura ba. Dogon Zango ya taho. Ta aiki. A
A taka, a taka don Allah da
ku dare ka yi. An bar muku hili. Domin haka a taka a fafa.
Haka tan mahaukaci da hannun ƙarfe, masu hankali na kallo. Wallahi wa ka je wa ka zo. Haka.
Wato Alhaji Nura. Alhaji Nura.
Haka.
Na sa abin da ke damuwa na kwana biyu.
Sai ka bari.
Wallahi rashin lahiya Abba. Saboda ko buge shi aka iya samu sai ya man. Wallahi haushi.
Abban Dogo Sisko ba da matsala.
Wallahi.
Ba dabban nan tsakanin.
Kai dan da gargana wasa yanke ba kan gona ba.
A'a, wacce wasa?
Haka a biya maka ita to faɗuwa guda ce fa.
Ka hannunka.
Wallahi faɗuwa guda ce. Ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. Wato wannan lambar tsakanin Dogon Ɗanladi na Geza daga ɓangaren Gurmaɗa. Mahaukaci na hannun ƙarfe, masu hankali na kallo daga ɓangaren Jamus. Gane za a yi wata baƙar haɗuwa a lokacin da nake gani gobe idan Allah ya kai mu, Nuɗa Hausa zai wasa a gidan Mai Nasara, wato a ɗaki 100.
Sosai.
Da nasa kar ka da baka labari. Haya ga dabana. Ga dabana. Oda. Kai. Haka wala uba. Wallahi. Wallahi. Ya ne? Ya ne?
Sha.
Ban ga shawara ana da ma haɗuwa. Shawara aikin banza, kai ka jikin ka ne shi kai ka yadda. In baka yadda ba ko tiya baka shawara kai da za a baka.
Ai idan shawara ta yawa ciwo take zama.
Sosai.
Tan dogon ɗan ladi na geza daga ɓangaren Gurmaɗa a lokacin da ke ganin mahaukaci da hannun ƙarfe. Eh?
Sarki dan kalkala ya sa kara.
Tan tan Allah ya sa mai gida wallahi. Ga gaba na dogon ɗan ladi na geza. Lalo mahaukaci da hannun ƙarfe masu hankali na kallo wallahi ga gaban nan, ga gaban nan, ga gaban nan.
Allah. Ya hannu, ya hannu, ya hannu, ya hannu.
To gaskiya in za a yi a zo a yi.
Dan doka.
Damben da za a yi, ka san me, in muna dambe ne ba ɗayawa yake ba, ko ba haka bane? In dai yana ɗaya wallahi za mu yi dambe da shi, amma san daga gaban shi ya bai ɗaya.
Tsaya, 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 zo nan. Kai saurara dogon dallar, ka ji abin da na kalkala faɗi. Gobe idan Allah kai mu, ni zan ba da kuɗi da kaina, amma zan yi layi. Idan na shaya ba za mu ba
Ka sa kuɗi, ka sa kuɗi.
To yi Allah kai mu lafiya ƙarfe 4:30. An Allah ya yarda nan zan yi shayi kusa kusa. Duk wanda ya tsallaka shayi na to an ba an.